الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah kafin in ci gaba da tafiya, bari in ba da dama da Allah a saurara mana a ji minti 1 ko 2. Idan sauti yana da matsala, da Allah a rubuta mana cewa sautin yana da mushkila. In kuma sauti babu mushkila, to mutane na iya rubuta mana cewa eh, babu mushkila, muna iya ainihin wato ci gaba.
Idan sauti yana da matsala,
Da Allah a duba mana a gani.
Yana da mushkila.
Sautin babu mushkila. Idan sauti babu mushkila, ayyuhal jama'a, sai in gabatar da bayanan da nake so in gabatar. Jama'a, da Allah, so na farko, kamar yadda na faɗa dai, yau muna ainihin wato 13 ne ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan 7 shekara 2023. A ‘yan uwa, kada mu manta da ƙasarmu ta Nijar, mu ci gaba da yin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya wa mutanen Nijar ainihin wato mafita. Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka hana ta faɗawa rikici da ainihin wato rigima. Jawabi nake so in yi takaitacce, don na so a ce mun yi karatu, na yi amfani da lokacin in isar da saƙon, sai zamanto lokutan da ya kamata mu yi karatu, duk mazaunan Kaduna yau ya san an tashi da ruwa, kuma muna roƙon Allah guraren da suke neman su samu ruwa ba su samu ba, Allah ka azarta su da samun ruwan sama mai albarka. Ban so in yi bayani ba, to wataƙila wani ba mamaki zai ce, a yau kuma algafata malam, me ya haɗa ni da maganan ministoci? Kuma sun ce maka a'a, ƙasar da yake 'yan iska zaune gari banza suna da ikon yin zanga-zanga, suna ganin bai kamata a naɗa wani ba. Ni da ba ɗan iska ba, ba zaune gari banza ba, ni ne kuma ba ni da ‘yancin in yi magana cewa ya kamata a naɗa wani. So ba yadda za a yi haka. Dama Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan Allah na tunkuɗe mutane da wasu mutane ba, la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace. An waye gari yau ɗin nan, a magana ta farko da nake so in fara da ita, maganar mai girma gwamnan jihar Kaduna tsoho wanda ya gabata, Malam Nasiru El-Rufa'i. Duk mutumin da yake mazaunin jihar Kaduna ne, wato ya san yadda na rayu da gwamnatin da ta ainihin wato gabata. Kusan na faɗa a wasu munasabobi, na ce har gwamnatin Malam Nasiru ta ƙare a shekara 8, so ɗaya na taɓa zuwa gidan gwamnati. Sannan babu wani abu na gwamnati da ake yi da ni wajen gayyata ta, ballantana ka ce ai duk dama duk wanda ya ci ladan kuturu dole sai ya masa aski. Ba haka ba ne. Abu na farko da nake so in fara da shi, Malam Nasiru a baya ya yi magana cewa ya kai shekara 63 a duniya. Maganar minista ya kamata a ce an ba wasu dama sun yi. So lokacin da maganar ministan nan ta ɗauko ko ta taso, yadda sai na ga wasu sun ɗauko maganar suna cewa magana zarar bunu, wato da ma'anan ya yi tufka da warwara, ta yadda a baya ya yi maganan shekarunsa yana kallon ya kamata su su haƙura a ba wasu dama, sannan kuma ga shi yanzu a cikin ministoci. Ina so mutane su gane cewa akwai bambanci tsakanin abin da ake ganin cewa ka cancanta aka ce ka zo ka yi da abin da kai kake fighting ka yi. Duk mutumin da ya kalli wato tsarin yadda maganan ministoci suka zo, na farko kowa ya san dai Malam Nasiru ya participating wajen zuwan ita wannan gwamnatin da take kai. Sannan na biyu, ba Malam Nasiru ba ne yake ta ɗawainiyar sai an bashi minista, bal ma hasali wanda ya san abin da yake faruwa, wato shi yana ƙoƙarin gujewa abin ne, wanda a ƙa'ida ba gwamna ba ko minista ya taɓa yi ko shugaban ƙasa yi.
Idan wani shugaban ƙasa ya zo, in yana da interest ne ya aiki da kai, ya ɗauko ka, baka nemi mukami bai baka bisa ga cancantar ka, yana da bambanci a ce neman mukamin kake yi ido rufe. Saboda masu wannan maganan yana da kyau ya zamanto sun haɗa maganganun guda biyu. Idan da Malam Nasiru ya faɗi wannan maganar, ya dawo ne kuma yana neman minista ido rufe, to sai ka ce an samu tufka da warwara. Amma abin da kwata-kwata shi ya ma haƙura, bal ma hasali ga wanda ya san abin da ke tafiya, Malam Nasiru bai da buƙatuwa zuwa ga abin da ya shafi wannan kujera ta minista. Ka iya cewa kaman wato bisa ga cancantarsa ake ganin cewa lalle ya kamata ya zo wannan minista ɗin. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wato wannan shine abu na farko, maganan naɗa ministoci da ya taso. Abu na biyu, wanda ita ce maganar da na yi. Abu na uku, wasu group wanda suka tafi majalisa suke ta gudanar da zanga-zanga a yau ɗin nan. To wannan shine dalilin da ya sa ni kuma dole in yi magana, saboda kamar yadda na ce, idan ɗan iska zaune gari banza yana iya zuwa ya je yana ganin ga abin da bai ya dace a yi a ƙasa, to babu dalilin da zai sa ya zamanto muna karantar da addini mu kuma muna ganin akasin haka, sannan mu ja baki mu shiru saboda muna tsoron wani mutum ko muna neman yardarsa ko amincewarsa. A ƙarƙashin wannan da suka tafi suna zanga-zangan nan a majalisa a yau ɗin nan, abu na huɗu, suna cewa Malam Nasiru wato diesel, ma'ana da ma'anan Malam Nasiru musifa ne, bai kamata ya zamanto yana daga cikin jerin waɗanda ya kamata a ce an ba su ministoci ba. Abin da suke faɗa, wasu group ne suka tafi majalisa suna wannan zanga-zangar. Da suka tafi majalisa suna wannan zanga-zangar, menene buƙatar su? Shine suna buƙatan a disqualifying ɗin Malam Nasiru, wato ma'ana kada a ba shi dama, kada a yadda, kada a minta ya zamanto yana daga cikin waɗanda za su zamanto ministoci. Abu na gaba, wato sai na ga kuma wasu manya-manyan kamfanonin yaɗa labarai sai suka ɗauko kuma wannan abin da aka yi na zanga-zanga, da kamfanonin jaridu manya suna yaɗa abin a matsayin gudunmawa ko ƙarfafa abin da wa'incan suka tafi majalisa, shine buƙatar su na cewa ba su yadda a naɗa Malam Nasiru a matsayin, ba zan kira kan kowane kamfanin jarida ba, amma wanda yake bibiyar social media ya san akwai manya-manyan gidan jaridu da suka buga labarin abin da wa'innan suka tafi majalisa ɗin nan suka yi. Abu na gaba, wanda shine na shida ko na bakwai, a cikin ministoci da ake da su mutum 28, me yasa Malam Nasiru, waɗanda suke akwai tsofaffin gwamnoni a ciki wanda suka wuce, me yasa Malam Nasiru ne kaɗai ya tsone ma wasu ido cikin gwamnonin nan? Me yasa cikin waɗanda aka tafi za a ba minista, cikin mutum 28 akwai tsofaffin gwamnoni, ta yaya aka yi Malam Nasiru ne kaɗai ya zama matsalar wasu? Wannan shine abu na ainihin wato a shida. Abu na bakwai, idan wanda suka tafi majalisa suka je suka yi zanga-zanga cewa kar a ba Malam Nasiru minista, shin matsalar addini ce ta sa suka je majalisa suna zanga-zanga kar a ba Malam Nasiru mukami? Kowace matsala ce matsala, ma'ana saboda Malam Nasiru yana riƙe da addini ne, a fahimtar da suka yi masa yanzu mutum ne da yake riƙe da addini, shine dalilin da yasa suka tafi majalisa suka yi zanga-zanga suka ce kada a ba Malam Nasiru mukami na minista. Idan saboda addini ne, shin cikin waɗanda aka kai mutum 28 ɗin nan, Malam Nasiru ne kaɗai mutumin da yake riƙe da addini ko akwai wasu? Idan ba shi kaɗai ba ne, wane dalili ne isa shi kaɗai ne saboda matsalar addini ake ƙoƙarin sai an kawo mushkila cewa ba za a ba shi ainihin wato minista ba akan wannan shi kaɗai? To abu na takwas, wannan abin da yake faruwa a majalisa ɗin nan, ko dai ya zamanto wasu masu wata gurɓatacciyar aƙida da sunan musulunci, wanda kuma aƙidar tasu bayan gurɓatacciya ce dama ba sa son zaman lafiya a jihar Kaduna. Abu na tara, ko waɗanda yake ba musulmi ba ne su, Su ma a jihar Kaduna, da waɗannan masu gurɓatacciyar aƙida da sunan musulunci, da waɗanda ba musulmi ba a jihar Kaduna, wasu waɗanda su ma suna amfani da rigar addini wajen kawo wa Kaduna rashin zaman lafiya. Waɗannan ɓangarorin, waɗancan a baya suna yin abin da suka ga dama a jiha, ba mai iya taka musu birki. Su ma waɗancan a baya suna tayar da fitina, su kashe wanda za su kashe, su ci mutuncin wanda za su ci mutunci, ba mai iya taka musu birki. Wa'annan da Malam Nasiru ya zo ya yi amfani da damarsa. Ko kana ƙin Malam Nasiru, ka san duk wani tsagera a jihar Kaduna wanda bai san zaman lafiya, sai da Malam Nasiru itaka shi, kuma ita ku Kaduna ta zauna zaman lafiya. To mu zaman lafiya ya fiye mana komai a matsayin arziki. A ƙarƙashin wannan ne muke ce Allah ya yi ma Malam Nasiru albarka, Allah ya yi wa Malam Nasiru albarka, Allah ya yi wa Malam Nasiru albarka. Da haka a ƙarƙashin waɗannan, in ma dai a jihar Kaduna wasu mutane masu wata gurɓatacciyar aƙida wacce ta saɓa wa musulunci, bayan wannan kuma mutane ne da ba sa son zaman lafiyar jihar Kaduna, a baya sun saba tayar da rigima da rashin zaman ainihin wato lafiya, ko wasu mutane waɗanda su kuma ba musulmi ba ne, su ma suna amfani da rigar addini wajen kawo rashin zaman lafiya a jihar Kaduna. Wayannan ɓangarorin guda biyu, akwai garin da kowa sani a nan hanyar Abuja, da zarar rigima ta faru ana kashe mutane a gurin. Daga ran da Malam Nasiru ya ce in aka sake tada rigima a gurin, aka tara mutane aka kashe su, ya ruguza garin. Har ya sauka daga gwamna ba a sake tara mutane an kashe ba, ko da wani abu ya faru. To wayannan ɓangarorin guda biyu, da wayannan masu wayannan muguwar aƙidar, da wayannan wayanda su ma ba musulmi da suke amfani da rigar addini suke kawo wa Kaduna rashin zaman lafiya, babu wanda zai yi ƙiyayya da Malam Nasiru a jihar Kaduna ya je ya ce ba za a bashi minista ba, sai ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarorin mutanen guda biyu a jihar Kaduna. Abu na gaba, Malam Nasiru ya yi shekara 8 yana gwamna. Ɗaya daga cikin abin da ke nuna cewa yana tare da al'ummar jihar Kaduna, da ya shekara 8 yana gwamna, ya tsayar da ɗan takara, kuma ɗan takarar ya ci gwamna. Akwai waɗanda gwamnoni ne a jihohinsu, ba wai su tsayar da wani ba, a'a, lokacin da suna kai, amma kuma sai da aka ainihin wato kayar da su. Tsayar da ɗan takara ya ci bayan ya yi shekara 8 yana gwamna, wannan shi ya nuna cewa Malam Nasiru yana da alaƙa da mutanen ainihin wato jihar Kaduna. Wannan kenan. Da haka waɗanda suka tafi majalisa, ko dai ya zamanto ba su da alaƙa da jihar Kaduna, maƙiyan jihar Kaduna ne, ko kuma ya zamanto idan 'yan Kaduna ne ba za su fita daga waɗannan ɓangarorin guda biyu ba. Mutane ne da dama ba sa son jihar Kaduna ta zauna lafiya, kuma ba sa son ci gaban jihar Kaduna. Wannan shine. Da haka a matsayinmu na ɗaya daga cikin ɓangarori da muke wakilai na al'umma, wani abin da aka je aka yi a majalisa da sunan al'ummar jihar Kaduna, al'ummar jihar Kaduna mu dai ba mu san shi ba, ma'ana ba mu da alaƙa da shi, ba mu da alaƙa da waɗanda suka ainihin wato waɗannan ainihin wato abu. Wannan shine taƙaitaccen saƙo akan wannan ainihin wato matsala. Sannan wanda suke maganan nan a cikin fo'in da suka tafi a ba da ministocin nan, har da mata akwai a wasu jihohin a nan arewacin Najeriya. Ba mace mukami na minista. Wasu matan ma da za a ba ministoci a Najeriya ba ma musulmi ba ne, amma da ba mace minista, wata matar ba ma musulmi ba ne, wai duk bai tsone musu ido ba. Wa Malam Nasiru ne kaɗai ya tsine mawa, wato ya tsone wa mutanen nan ainihin wato ido. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, da zuwa suka yi zanga-zanga a majalisa cewa ga mutanen mu can a jihar Imo ana kashe su, to kaga da sai mu goyi bayan su. Amma ga al'ummar mu a jihar Imo ana mata kisa irin na ƙare dangi, duk inda suke gurin kasuwanci an ruguje shi. Mafi ƙaranci ku je ku yi zanga-zanga ku ce ɗan majalisar ko wanda za a ɗauko a matsayin minista daga jihar ba ku yadda ba, domin bai kamata ba a ce a irin wannan yanayin an taru ana wa al'ummar mu kisa na ƙare dangi a jihar Imo. Duk kuma masu wannan ba je sun yi zanga-zanga a majalisa ba.
To shin yanzu wancan abin da ake kashe mutane a jihar Imo, ko dan ba kai ake kashewa ba, ita ce babbar matsalar mu, ko tana daga ciki, ko yanzu maganan za a naɗa Malam Nasiru minista ita ce babbar matsalar mu? Mafi karanci da zuwa suka yi suka ce suna zanga-zanga akan mutanen da ake wa kisan ƙare dangi a jihar Imo, to wataƙila ka iya cewa kaga wannan da dama-dama, amma wannan ba mu da shi, ba mu da alaƙa da shi a jihar Kaduna. Wannan shi ne saƙon da nake da shi taƙaitacce akan wannan matsala. Kuma wallahi tallahi, Najeriya da kuke ganinta tana buƙatar mutane irin su Malam Nasir El Rufa'i wanda za su karya inda babu gaba. Me nake nufi? Harkar shugabanci tana buƙatar decision, ɗaukan mataki. In an yi abu, billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda mutanenmu suka saba da rashin bin doka da rashin bin ƙa'ida, to Najeriya tana buƙatar irin su Malam Nasiru El Rufa'i, a ce su ne shugabanni, su suke riƙe da madafun iko. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ara mana lokacin da zai zamanto yana da cikakken iko a ƙasa na yana iya sawa a yi ko yana iya sawa a bari. To in Allah ya da, muna kyautata lokacin zaton za a dawo za a wa mutane setin hamma da gyaran kafireta wajen bin doka. Amma ƙasar a ba kowa a yi ta hayaniya haka, kowa ya ta abin da ya ga dama, ai bai yiwa. Ai yan uwa, ba zan yi tsawaita dogon bayani ba. Wayannan su ne takaitattun bayanai da nake so in yi. Allah ya yi mana albarka ga baki ɗaya. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Saƙo na ƙarshe da nake so in rufe da shi, na yi ina so Sayyidi Ali, in kun ji wannan ku datse shi. Yau muna nawa ga wata? Eh, akwai saƙo ma da ya kamata in faɗa na mu'assasa ban faɗa ba, la'akari 31 ga wata yau shine ƙarshe. To tun da na riga na tuna, kamar yadda 'yan uwa suka sani, a wannan mu'assasa tana buƙatar kuɗi, gudunmawa. In an lura da za a ga wani mic ina amfani da shi, wani ɗan uwa Malam Bura daga Maiduguri ya aiko mana da wannan mic ɗin. Ina ganin ya lura muna samun matsalar microphone. Ɗan uwa Malam Bura, Allah subhanahu wa ta'ala yi wa dukiyarka ainihin wato albarka. Sannan wannan iPad ɗin da mafi yawanci wasu za su ga in na tafi wasu gurare ina gabatar da huɗuba da ita, wani ɗan uwa ne daga ƙasar Turai ya aiko mana da wannan iPad ɗin. Gashi har yanzu muna amfani da ita, kuma in ya ga ana amfani da ita a hanyar addini, abin yana faranta masa ainihin wato rai. Sannan ga wannan abin, wani abu ne da ƴan uwa ba su saba ganin shi ba, da wani ɗan uwa ya aiko mana da shi da muka gan shi daga ƙasar Faransa. La'akari da muna yawan tafiye-tafiye da mota a harkar ainihin wato da'awa. Shi wannan abin da kuke gani, a kamar yadda aka gani, maimakon idan an zo a sa sufana a kwance noti, to wannan abin yana da wani abu da idan an zo, kun gan shi nan, wannan abin kawai za a saka a jiki. Idan an saka a jiki, sai a sa a jikin tayan mota. To sai kuma in an sa a jikin tayan mota, kun ga igiyar sanan wannan wanda za a saka shi a jikin inda ake cajin mota ko kunna taba. In an saka, to sai a danna. Maimakon ka sa sufana da shi zaka kwance taya, da ka danna wannan, in ka yi haka ka danna wannan, in kana buƙatar kwancewa ko ɗaurewa, sai ya gir ya kwance maka notan ko ya gir ya ɗaure maka. Kun ga wannan kuma sufanar kala daban-daban ne. Kun ga wannan abin da kuke ganin sa, maimakon wato a jack na ɗaga mota da in an zo wani lokaci zaka ga guri yana buƙatar tudu, sai an yi kaza, sai an yi kaza kafin ya yi. To shi wannan yanzu duk inda muka zo yanzu, idan za mu kwance tayar mota, to wannan abin yanzu shi kawai kun gan shi, wannan abu idan yana buƙatar mu ƙara mai tsawo, idan muka yi haka, da mun yi haka yanzu, inda a kunne yake, ina danna nan zai tafi kawai ya ɗaga motar. Idan mun gama, da mun danna haka, akwai na ɗagawa, akwai na kashewa. Sannan kuma a jikin wannan abin, duk inda muka tsaya, idan tayan mu tana buƙatar gejin iska, to kawai wannan abin a jikin shi akwai inda shi yake da ainihin wato abin da za a yi gejin wato iska ɗin. Akwai abin da Kun ga da abin cajin shi da ainihin wato igiyarsa da wasu abubuwa wanda kawai sawa za mu yi abin nan ɗinsa, za mu saka ne. Akwai abin gejin iska a jiki. Wannan wani ɗan uwa ne, Malam Bashir, ya aiko mana shi daga Faransa. Malam Bashir, saƙonka ya zo, muna godiya a matsayin wannan gudunmuwa da ka bamu. Kusan na iya cewa wannan abin ba kasafai aka saba ganin irin shi ba a hannun mutane, to amma saboda albarka na da'awa wannan ɗan uwa ya aiko mana da wannan abu. Allah ya saka masa da ainihin wato alkhairi, Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da dukiyarsa. To saboda haka a ƙarƙashin wannan ne mutanen da suke ba mu gudunmawa, insha Allahu subhanahu wa ta'ala, nake so in faɗi akan namba na mu'assasa a gurguje ku da nambobin koda na nan ainihin wato gida ne, koda ban faɗi ainihin wato raguwan ba, a yi haƙuri. A la'akari da yau 31 in mun faɗa shine na ƙarshe, to daga nan sai kuma wata na gaba idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana ainihin wato lokaci. Akwai 00338819448, ma'ana 00 guda uku 88 sai wannan sai 44 sai 8. Jaiz Bank sunan bankin kenan, sunan account ɗin Ashabatul Kiram. Sannan akwai 0027332918, ma'ana 0027332918, a Stanbic IBTC sunan banki, sunan account ɗin Ashabatul Kiram. Idan ana buƙatar ƙarin bayani akwai waɗannan lambobin: akwai 08023288069, sannan akwai 08030975292, sannan akwai 08065718670, sannan akwai 08037839450. Dukkan wanda suke ba wannan makarantar gudunmawa na dukiya, Allah ka ninninka abin da ke hannunsu na arziki, Allah ka riƙe musu shi don tsarkin sunayensa, Allah ka yi musu babban arziki na samun makotaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita ita ce, a cikin waɗannan kwanakin, kamar yadda 'yan uwa suka sani, yau muna 13 ga watan Almuharram. 'Yan Shi'a suna nan suna ababen da suke. Na yi karatu da taken me yasa kisan Al'imamu Husaini ya shahara amma masu kisan ba su shahara ba. To ka je ka binciki tarihi. Na faɗa na ce waɗanda suka kama Al'imamu Husaini suka kashe hannu da hannu akwai Sinan bin Anas Annaka'i, sannan akwai Shamur bin Zuljaushan, sannan wanda ijibinci girman al'amarin kisan Al'imamu Husaini, kwamandan, shine Ubaidullahi bin Ziyad. Da Shamur bin Zuljaushan da Sinan bin Annaka'i da kwamandan da aka yi amfani da shi Ubaidullahi bin Ziyad. Jama'a, wa'annan mutanen guda uku da suka aiwatar da kisan Al'imamu Husaini fa, a shekaran jiya da aka yi rigima tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, suna cikin fasahun Sayyidina Ali suna yakar Sayyidina Muawiya, kuma su ne suka dawo suka kama Al'imamu Husaini hannu da hannu suka kashe. To ka je ka bincika mutumin da zai goyi bayan Sayyidina Ali ai faɗa da Sayyidina Muawiya, yau ya dawo ya kama kuma ɗan Sayyidina Ali ya kashe, waye shi? To wannan haƙiƙar ita ce 'yan Shi'a suke gudu, ba sa so a sani a tarihi. Amma yanzu wanda ya kashe sai na Umar ai an san shi, Abdurrahman bin Muljam ne a wannan kai Abu Lu'at al-Majusi. Wanda ya kashe Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Muljam ne al-Khariji, babu iskali. Saboda haka mun fito da mutane haƙiƙanin abin da ya faru. Wanda suka kama hannu da hannu suka kashe Sinan bin Anas an-Nakha'i da Shamru a wannan Shamru bin Zuljaushan, wanda kwamandan da ya sa ai abun shine Ubaidullahi bin Ziyad. Wayannan kuma kafin wannan lokacin duka 'yan Shi'a ne suka sa aka yi wannan ta'addancin. Haka muna ƙara yin addu'a Da wanda suka ce sai na Husaini ya baro ya zo Iraki za su taimake shi, da waɗannan da aka yi amfani da su aka kashe sai na Husaini, duk Allah ya tsine masa albarka. Wannan shine abin da za mu faɗa. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.